Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Auren Zobe kashi na 20. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau ɗin dai babu laifi abin. Yusuf ɗin da ke zaune a gefen gadon cikin shigar farar t-shirt da koren wandonsa jeans, sai Lilin na kwance akan kujera doguwa sanye da wani bala'in material ruwan hoda wadda ta yi wa ɗinkin siket da riga, kuma siket ɗin straight ne har ƙasa, sai dai duk an tsage kusurwa huɗu ta siket ɗin har wajen gwiwa. Ga matsaitan da ya sai wata ɓingilar rigar shi iya tsayinta cibiya, ta ratayo sililin ga ɗan kwalinta dogo a wuya, ta zagaya da shi kamar mai naɗin necktie. Gashin nan ya sha gyara yalolo da shi, yana kwance lambum a gadon bayanta, sai kuma gayyar fitannun ƙawayenta su huɗun da suka zo mata dubiya Yusuf ɗin. Mahmud ya buɗe ƙofa, idonsa fes akan Mahmud ɗin, ya ce, "Tare muke da su Baba Sarki. Tun la'asar suka shigo suna son dubiya." Baba Sarkin da jama'arsa suka sako kansu cikin daidai lokacin da Yusuf ɗin ke ƙoƙarin miƙewa tsaye cike da murna. Da ɗan guntun hanzarinsa wanda daga gani ka san jikin sam babu ƙarfi, ya yi gun Baba Sarki. Yana zuwa kamar wani ɗan yaro ya faɗa jikinsa ya rungume shi. Karon farko a rayuwarsa da ya ji hakan nan kawai zuciyarsa ta karye babu dalili. Sai kawai hawaye ya hau zuba mai yana sake shigar da jikinsa jikin na Baba Sarkin kamar za ya maida shi ciki. Cike da raunin so da kuma ƙauna irin ta iyaye, Baba Sarki ya ce, "To me abin kuka kuma Yusuf? Ai lafiya kuma ta inganta. Ga ka nan a zaune sai rama, wanda kuma na tabbata za ta cike nan da kwana kaɗan." Ya ƙarashe faɗa cike da sanyin murya yana shafa kan Yusuf ɗin kamar ɗan ƙaramin yaro. Hankali ya ci gaba da tafiya da Yusuf ɗin a jikin shi har bakin gado suka zauna, su kuma su Malam Basiru suka yi duru-duru tsaye, ba su ko son kallon ɓangaren da matan suke saboda duka babu mai suturar arziki da za su duba su a wajen su. "Ku tashi mana ku bawa mutane waje su zauna. Kun zauna duru-duru kuna kallon mutane kamar kun sami gidan zoo don rashin ɗa'a da tarbiyya, ko gaisawa ba ku iya ba." Mahmud ɗin ya faɗa cikin harshen Turanci da ɓacin rai. Ruka da Taiba ne suka fara miƙewa bayan Taiba ta saki wani uban tsaki tare da manna wa Mahmud ɗin wata muguwar harara, sannan ta nufi ƙofa. Da sauri Salman ya kama murfin ƙofar ya buɗe musu tare da nuna musu hanyar fita waje. Sululu suka zo suka fice daga ɗayansu don ba su ga alamun wasa a fuskar matasan ba. Lili ta ji wani irin mugun ɗaci a ranta. Mahmud ɗin nan ta tsane shi a rayuwarta, ya fiye shiga harkar da ba tashi ba. Yana son muzanta ta a idon duniya, don me zai korar mata ƙawayenta akan waɗannan gayyar da ba su nemo su ba? Dan ya gaisa da su jiya ya faɗa musu bai da lafiya, ai ba shi ya ba su lasisin da za su kawo so jiki su taho musu ba. "Wannan ita ce mai ɗakin naka?" Baba Sarki ya tambaya babu alamun zafi a fuskar shi. Kunya ta kama Yusuf ɗin da wani irin maƙaƙi a ransa. A hankali ya dubi Lilin. Baki ga dad ɗina ba ne da mutane Lili, amma duka babu wanda kika gaisar a cikin su? Baki ga dad ɗina ba ne da Lilin, amma duka babu wanda kika gaisar a cikin su? Ta yatsuna fuska ita a dole ranta ya ɓaci, sannan ta ce, "Sannun ku, ya hanya?" Sauran mutane sai suka yi shiru suka ƙi amsawa, sai zuciyarsu da ke susa da irin gaisuwar da ta yi musu. Baba Sarki ne kawai ya amsa ta har yana tambayar ta manyanta. Su kuwa sauran sai suka shiga sabgar gabansu da magana da Yusuf ɗin da ya ƙi sam ya matsa daga jikin Baba Sarkin, ga hannayen shi da ya riƙe tamkar Baba Sarkin zai gudu ya bar shi. Wani wawan tsaki ta sake bayan ta miƙe tsaye, bakin nan a zumbure kamar za ya doke gini. Ta yi hanyar waje da tafiyar ta mai jan hankali. "Ina zaki je Lili?" Yusuf ɗin ya tambaya da ɗan hanzarinsa. Tsoronsa guda cikin da take ƙirarin idan an ɓata mata rai za ta zubar da shi. "Inda na fi wayo zan zauna a nan ne me an banzatar da ni, kowa yana magana sama sama, duk an ishi mutane da surutu. Ai ka san bana son hayaniya tunda ba lafiya ce ta wadace ni ba." Ta fice daga ɗakin fit na banko musu ƙofa. Wata irin kunya ta sosai ta kama Yusuf ɗin tamkar surukin da tusa ta kubce a gaban surukai. Haka ya ji da ƙyar cike da kunya ya ce, "Ciki ne ya sanya ta a gaba, ita ma shine ya sanya ba ta jin daɗi. Ai lamarin ciki ya fi ga haka. Wasu ma wata rana har duka sukan kai ma mai gida idan ransu ya ɓaci." Da sauri Salmanu ya kalli Baba Sarkin. A fakaice ya fahimci magana ce ya faɗa wa Yusuf ɗin. Lilin dai ta sosa zuciyar manya. Jiki a sanyaye Mahmud ya miƙa zuwa wajen likita. Hakan nan ya zo ya daɗa caje jikin Yusuf ɗin, ya ba su sallama suka taho gida. Ummu ta shirya wa su Baba Sarki tuwon masara, miyar ɗanyar kuɓewa da man shanu, ga fura ga kuma kaji. Nan suka sauka a gidan Yusuf ɗin, ɓangaren da ya gina shi ainihi domin Baba Sarkin da iyalansa. Ko ina yayi fes yana ta zuba ƙamshi saboda himmar ma'aikatan gida. Ga kuma tarin girkuna a wajen kala-kala shi da Malam Sule.
Da ya faɗa ma John mahaifin Yallaɓai ya zo a yi mai girki na musamman. John ɗin ya shirya, sai dai babu kalar abincin da su Baba Sarkin za su iya ci a ciki, domin girki ne irin na ƙasashen ƙetare. Dalilin kan sanya shi sabida baƙi na musamman, wanda menu ɗin abun da suke ciki ma daban ne. Anisa ma farar shinkafa da miya ta yi musu wanda ta ji kaji, sai haɗin salad da kuma fruit salad. Haka aka shiryo musu. Yaran gidan ya kinkimo manyan kwanduna biyu da aka shirya kayan a ciki. Ta sanyo hijabinta, ita da Ummin suka zo suka gaida su a nan gidan na Yusuf ɗin. Baba Sarki sai ba su haƙuri yake cike da damuwa saboda bai riƙo musu komai ba ya kawo musu. Nan suka tafi suna ta nanata nagartar Baba Sarki. Anisa na faɗin zaɓi da komai na tsarinsa tamkar mahaifinta. Ba su ɗauki duniyar da wani zafi ba. Nan suka zauna, Yusuf ya kwanta ya tada kanshi da cinyar Baba Sarkin da ke ta shafa ɗan nashi. Ya fuskanci Yusuf ɗin na cikin damuwa mai tarin yawa, domin hakan nan yake tun yana ƙaramin yaro. In dai kaga ya cika matsar Baba Sarkin, to yana cikin damuwa ne, sai ya matsa mai da nasiha da rarrashi. A hakan yake shan cikinsa har ya ji damuwarsa. Shi kuma sai ya bashi shawarwarin da ta dace kuma ya ɗora shi akan hanya. Kuma a gani guda ne ya ma iyalan Yusuf ɗin ya fahimci damuwar shi ba ta rasa nasaba da ita. Don haka ya ajiye a ranshi sai jama'a sun ɗauke da zaman hirar da suka musu. Ga su Ahmad har Liman sun shigo da wajen maƙotai shi da suka biyo su daga masallaci. Kowa na faɗan nagartar Yusuf ɗin da irin goyon da aka mai na cin moriyar al'umma. Baba Sarki da su Malam Basiru sun ji daɗi sosai. Haka Baba Sarki ya riƙe su aka yi ƙaramar walima. Kowa ya ci abinci da yake so a wajen cikin jin daɗi. Shi kam kwano guda suka ci da Yusuf ɗin. Haka yayi ta mamakin irin abincin da ɗan nashi ya ci. Sai yayi ta duban sa cike da tausayi yana sake tura mai abincin ba tare da shi Yusuf ɗin ya gane ba. Suna gamawa kowa ya sake bin jikin uban ya kwanta yana duban ma'aikatan da ke gyara wajen tare da daɗa saka turaren wuta, sai kuma dattawan da ke ta hirarsu da su Mahmud da Ahmad. Baba Sarkin kan tofa bakinsa sosai lokaci zuwa lokaci. Sa'in sai wajen 8:40 tukunna Lilin suka iso tare da Ambassador, wanda ya zauna ya sanya aka yi mishi gashin nama mai kyau da romo ya taho da su Baba Sarkin da shi. An naɗe shi a foil paper manya, foil papers manya. Nan ya sake soke sosai ya zauna a cikinsu kusa da baban sarkin tamkar ɗan uwan shi. Haka yake jere da shi da sauran mutanen wajen. Da haka Baba Sarkin har ƴan uwan shi suka ga nagartar Ambassador sosai ta zahiri. Mutum ne mai sauƙin kai da ilimin addini da ilimi na rayuwar zaman duniya. Yusuf kuwa tun da ya ji Lilin ta dawo ya lallaɓa ya shiga gidan wajenta, so yake ya nuna mata ta zo ta sake gaida su Baba Sarkin, amma yana shiga ta tsare shi da salon yaudarar ta musamman da ta je rana ta sake ɗora ta akan wasu sababbin darussa na daban da suka mata aiki akan Ambassador da dangin shi ita ma. Da haka ta yaƙi iyayen shi da ta zauna da su a gida guda suna ji suna gani, sai ta so su ga ɗansu. Da haka lamɓo take yi mai da kissa kala-kala tana nuna buƙatar shi, abin da ya janyo suka ɗinke da wata irin mahaukaciyar ƙauna. Duk da rashin ƙarfin da yake fama da shi. Ƙarfe 12 Ambasadan ya miƙe, su Mahmud ma suka miƙe, yayin da Mahmud ɗin ya gayyaci Salmanu kwana gidan shi. Su Malam Basiru da su Baba Sarki kuwa Mahmud ya ba su wajen kwana. Ɗakin Baba Sarkin kam shi kaɗai ne a ciki, wanda dama nashi ne da sunan shi aka gina shi. Zuciyar Baba Sarki ta tumbatsa da ɗaci akan rayuwar gidan Yusuf ɗin. Ta tabbata ƙiri-ƙiri zama da yarinya ya fara nasarar shi, shima halayensa sun fara canzawa. Tabbas Yusuf ɗin shi da ya sani a da mai zafi da rashin ɗaukar wargi ba shi ba ne wannan Yusuf ɗin na yanzu. Kuma a fili take Yusuf ɗin bai yi sa'ar iyalan rufin asirin gida ba. Da rintse ido bai rintsa idanuwansa ba a gidan, damuwar shi duk ta daɗa yawa. Ya yi tsammanin Yusuf ɗin zai dawo kafin su kwanta ko don su tattauna damuwar shi, to kuma har suka kwanta ɗin bai ɓullo ba. Amma tabbas gidan na Yusuf ɗin na buƙatar gyara sosai, dole kuma sai ya ji daga bakin shi sannan a matsayinsa na uba ya san ta ina zai fara. Don haka ya ajiye bayan sallar asuba idan sun dawo masallaci dole za ya zauna da Yusuf ɗin kafin su wuce. Dole rayuwar gidan shi ta koma kamar ta gidan sauran ƴan uwan shi. Tare da Ahmad da Mahmud suka yi sallar asuba a masallaci, kuma tare da su suka zarto gidan na Yusuf ɗin. Ƙarfe 8 abincin karin gidajen biyun ya iso masu. Sun karya sun shirya tsaf, Yusuf ɗin kawai suke jira ya fito su wuce don ɗaurin auren Wasila. Ƙarfe 4:30 ne. Baba Sarkin ya watse suka je sami ɗaurin auren saboda bai ga amfanin zaman nasu ba tunda Yusuf ɗin da yake son zama da shi kamar ma gudun shi yake. Kuma ya koma a yanzu tun daga shi sallar asuba ma ta tun yana yaro baya tuna rana guda da ta kubce mai, amma a yau a gaban idanuwan shi aka yi sallah aka fito amma babu ƙeyar shi. Ƙarfe 10 Baba Sarki ya miƙe, jama'a ya kamata mu yi harama mu miƙe, ko dubiya muka zo kuma mun yi, to alhamdulillah yaro ya samu lafiya, sai mu koma kan ayyukan da suke gaban mu. Malam Bawa ya ce to Alhaji wai da Mun ga Isuhun kafin mu tafi, ko dan ba zai ƙi daɗi ba idan ya biyo bai same mu ba ya tadda mun wuce. Malam Salmanu ya miƙe, bari na yi masa magana. Baba, idan kuka yi sallama da shi sai mu wuce. Lili ke kwance a cikin kujera a falo, tana sanye da wata ɓingilar riga da bata wuce gwiwarta ba. Rigar na da wando ƙarami a ciki da kuma John da ta saka yayi mata wasu goge-goge, ta canza tsarin wasu abubuwan a falon kamar shine aikin shi. Sai Salmanu ya gaza danna kanshi falon saboda shigar da ke jikinsa. Ta tsaya nan daga ƙofa yana sallama wai ko ta gyara ta suturta jikinta. Ta wani irin maƙaƙi ya kama Salmanin, ga sallama yana yi amma ba amsa ba, sai wani irin banzan kallo da Lilin ke bin shi da shi. Ina mai gidan ne? Muna son za mu wuce don akwai abun da ya dawo da yawa a gabanmu, shine ya faɗa cikin haɗe rai. Sai da ta ɓata lokaci tukunna ta ce bai tashi ba, sai dai idan kun natsu ku wuce kawai, idan ya tashi a sanar mai. Tana gama faɗa kuwa ta ɗauko remote ɗin gabanta ta ware kiɗa sosai don ma kada ta kuma jin wani abu da zai fito daga bakin shi. Jijjiyar kanshi ta fito raɗa-raɗa don azabar zuciya, haka ya fito daga cikin gidan. Buzu ku zo mu wuce kawai baba, ya faɗa yana kautar da kanshi daga kan fuskar Baba Sarkin. Babu mai tambayar ba'asi kuwa kowa ya miƙe, ga doya, dankali, kaji da wasu manyan shaddodi haka su Mahmud suka haɗa musu. Da ƙyar Baba Sarkin ya yarda suka amshi kayan bayan sun yo musu full tank a motarsu. Dan Mahmud ya sani Baba Sarkin ba zai taɓa amsar kuɗi a sunan kuɗin mai ba daga wajensu. Daga Ahmad har Mahmud ba su zauna tattauna komai ba, kawai kowa ya wuce gidan shi. Lamarin rayuwar gidan Yusuf sai gyaran Allah. Cikin shaddarsa sabuwa fil ya fito, a hankali yake takowa matattakalar benen ya sauko. Allah ya zuba Yusuf kyau da kwarjini da haiba. Lilin ta riƙa kallon abinta tana jin wani daɗi a ranta, tana dubar zara-zaran yatsun ƙafarsa da suke gyare fes har kan farcensa. Nan da nan bulun ƙwayar idonta ta daɗa taruwa, wata irin sha'awa na ƙara taso mata. A hankali ta miƙe ta yi irin zaman da take susar da ƙwaƙwalwar Yusuf ɗin. Duk da abin da ya yi ya ɗan taɓa shi amma bai zauna ba, daga tsayen da yake ya sunkuyo ya sumbaci goshinta. Bari na je na duba lafiyar su Baba Sarki, da fatan an kai musu abincin kari ko? Lili ta wani yatsuna fuska, sun wuce gida tun wajen 9, ka san ko lokacin nan ba a kai ga shirya komai ba na kari a gidan nan. Da bala'in hanzarinsa ya juyo, sun yi me kika ce? Mahaifin nawa ya kwana a cikin gidan nan amma ya gaza samun damar da zai ci irin abincin gidan nan. To bari ki ji, zan ɗauki komai amma wallahi ban da cin mutunci akan iyayena da ƴan uwana. Ke babu daɗi nake ba ma naki iyayen daraja ko kin yi hauka ne? Dan kin ga nan Momi ta faɗi magana akan su na yi shiru, kina tunanin haka ne bai zai baki lasisin da zaki riƙe taka min su ne a duk lokacin da kika ga dama? Baki san na yi shiru ba ne saboda wata mutuntaka ta daban ko? Lilin fa nan ita ma tsohuwar rashin kunyar da ta motsa, ita ma ta miƙe ta buɗa mai wuta. Wallahi bari ka ji na faɗa maka, ba zai yiwu wasu ƴan ƙauye gayyar datti ba su riƙa kwaso jiki duk lokacin da suka so, babu gayyata babu komai ba su rinƙa zuwa min gida. Dama shiru kawai na yi maka, amma a gaban ka jiya Mahmud saboda waɗannan jagwal ɗin ya wulaƙanta min ƙawaye ya muzanta su a gabansu. To Yusuf tun da yake bai taɓa jin matsanancin ɓacin rai irin yadda ya ji a yau ba. Idan duniya ta gaskiya yanda yake daraja iyayen Lili bai kamata ya ce ita ta wulaƙanta nashi haka ba, har tana kiran Baba Sarki da suna Jagwal. Don haka ya juyo ya dawo gabanta ya tsaya ƙyam ya ce, mahaifin nawa kike kira da suna Jagwal, Lili? Ita ma fes ta dube shi ta ce, wannan bush man ɗin idan ba a kira shi da suna Jagwal. Maganar ta maƙale a bakinta ta hanyar sakin wani mahaukacin ihu. Mari ko ta ina Yusuf ke kai mata, kuma mari irin na gigita ɗin nan da tunda uwarta ta haife ta ba a taɓa mata irinsa ba. Ga hannayenta biyu da ya haɗa ya riƙe a hannunsa tsim, wanda haka ne ya bashi damar zazzabga wa fuskar ta marukan da suka taru dukkan tsohon fushinsa suka ajiye akan hannun. Tun da rana ta haifi Lili bata taɓa fuskantar irin wannan azabar ba ko da a mafarki, don haka a gigice take sakin ihu tana zagin Yusuf ɗin kanshi, lamarin da ya janyo ya ja ta har gaban kayan wutar gidan ya figi waya ya shiga tsula mata ko ta ina tamkar mai dukan ɗanshi. A zuciya irin ta Yusuf ɗin, abin da Lilin bata sani ba, dama ƙarfin soyayyar ta ke rinjayar shi har take taka shi iya son ranta. Lili ta riƙa ihu tana ƙunzuma mai ashar manya-manya, yayin da shi ma idonsa ya rufe, musamman manyan zagin da take antaya mai da iyayensa, don haka shi ma bai fasa dukanta ba duk da wasu gurare da yawa a jikinta suka fashe. Shi ya kasa fahimtar azaba ke sa ta zagi, ita ta kasa gane zagin da ke fusata shi yake sauke dukkan wani tsohon tari da yayi a kanta. Da hanzari Malam Sule ya fita daga gidan zai yi gidan Mahmud, sai suka ga mai da su da Ahmad sun fito za su shiga masallaci sallar azahar. Gaba ɗayansu suka zuba mai ido cike da fargaba ga tunanin su ko ciwon Yusuf ɗin ne ya dawo, tunda kowa ya sani baya.
Kowa ya sani baya bata da kaɗan. Da hanzarinsa ya ce, "Yallaɓai, ku kawo agaji, yau lamarin gidan ya ta'azzara, ga mai gidan can na bugun matar gidan." Tsaki Mahmud ya sake tare da ci gaba da tafiyarsa masallaci, a ranshi ko faɗi yake, sauran rana. Dan in dai Yusuf ɗin da na sani ne suka kai shi bango da uwar da ƴar ana tafe, wallahi wata rana sai ya musu bugun da za a kasa gane ko guda daga cikinsu. A ci gaba da tafiya dai. Ahmad ko da sauri yayi gidan ya kame Yusuf ɗin. Lilin tana samu an cece ta ta fice daga gidan baki ɗaya a gigice tana faman sosa jiki. Ɗaukacin jikinta wani irin mahaukacin ɓari yake na tashin hankali, gaba ɗaya a gigice take abin tausayi, ga kunnenta ɗau sun riƙe mata jinta na wucin gadi. Fuskarta ta kumbura kamar fulawar da ta ji yes. Hancinta banda dalalar majinar azaba da ta gaza riƙe ta babu abin da yake. A fusace Ahmad ɗin ya ce, "Haba, wannan ai ta baya ta rago kake, zaka riƙa irin wannan hukuncin a kanta? Ka bari tun da ka farko tun farko ta raine ka. A fili take yarinyar nan ta raina ka kuma ta raina duk ƙurar da ta biyo bayan ka. Duk abubuwan da take da a da kafin a zo yanzu ka tabbata ɗaukar wani hukunci na gaske a kanta ne. Sai a yanzu da rana ta tsaka zaka kama musu yarinya ka mata irin wannan bugun kamar ka sami ƙato, kuma yarinya da ciki a jikinta ka kuma sani. Haba Ahmad, Lili bata da mutunci ko kaɗan. Ubana mahaifina a hana mashi abinci a gidan nan kuma a hana mini ganin shi, sannan na yi magana a kira shi da suna Bushman.